أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. A taƙaice, a gurguje, za mu tattauna game da abin da ake cece kuce a kai na baiwa wato 'yar TikTok shahararriya wacce ake cewa Rahama Sa'idu mota, wacce zarge-zarge suka ƙarfafa cewa gwamnatin jihar Sokoto, gwamnatin Ahmad Aliyu, ita ce ta bata kyautar mota da shago. Kamar yadda rahotannin suke nunawa, wato wasu daga cikin 'yan siyasar Sokoto ko wasu daga cikin Sokotawa sun ga yadda take son Ahmad Aliyu, gwamnan Sokoto, take mara masa baya. Dalilin wannan aka ɗauki shago sukutun a cikin Sokoto aka bata. To yayin da ta je ganin wannan shago, sai kuma aka ƙara wato yi mata tukuici da kyautar mota mai tsada, aka ɗauko mukullin aka bata. Inda ga Rahama Sa'idun, kamar da hotuna suka nuna da wani bidiyo da ta saki a shafinta, ta fito tana nuna wannan mota da wannan shago tare da yin godiya da nuna farin cikinta da abin da aka yi mata. To wannan batu ya janyo cece kuce, musamman kasancewar ita dai dama Rahama Sa'idu shahararriya ce wajen irin waɗannan abubuwa. Takan zo da abubuwa a social media ta ce an bata, su janyo cece kuce. Misali, mota da aka riƙa magana GLK ne, menene, gida ne da aka ce wani masoyi ya bata, da sauran abubuwa waɗanda suke zuwa su je su zo, har ta kai ga batun wani cece kuce da ta janyo ba da jima ba a jihar Kano tsakaninta da hukumar KNUPDA, cewa an rushe mata kanti, an rushe mata shagonta saboda wato an gina gurin ko ba a bisa ka'ida ba. Ita kuma tana ganin ba ta notice ba, har Muhuyi Rimin Gado ya kama shugaban hukumar ta KNUPDA, wanda hakan ya janyo abubuwa da yawan gaske da soke-soke, wanda ƙarshe dai shi kansa Muhuyi Rimin Gado ya fuskanci gayyata. Ƙarshe ma dai ya ajiye muƙaminsa, ya ce wa'adi ne. To wannan ajiye muƙami da ya akwai wanda suka alakanta da wannan rikici, wallahu ta'ala a'lam. Ko ma dai menene, Rahama Sa'idu shahararriya ce wajen janyo abubuwa masu tada hatsaniya da cece-kuce a social media. To amma game da mota, bayan da cece-kuce yawa, mutane suke ta yaɗa cewa gwamnatin jihar Sokoto ce ta bata, sanarwa ta fito daga gwamnatin jihar Sokoton tana musanta cewar ita ce ta bata kyautar wannan mota. Gwamnatin jihar Sokoton ta ce kwata-kwata ba ta da hannu a cikin baiwa Rahama Sa'idu mota, ba ta san da zancen ba. Ita ma haka ta ga gwamnatin ta jihar Sokoto, haka ta ga batun a social media ana ta yaɗawa kamar yadda kowa ya gani. Haka gwamnatin jihar Sokoto ta musanta wannan wato batu. Sai dai yaya mutane suke kallon ita wannan musanta da gwamnatin jihar Sokoto ta yi? Sannan muna da nazari game da haƙiƙanin abubuwan da Rahama Sa'idu take nunawa tana cewa an bata a social media, kasancewar wannan ba shine farau ba. Game da gwamnatin jihar Sokoto, mutane za su iya zace-zace kala-kala, abu ne sananne. 'Yan siyasa suna iya yin kyauta ga wani ta hanyar wani, su yi duk abin da suka yi ga wani, amma da sunan ba su ba ne, saboda suna jin tsoron kada su yi kai tsaye a ce su ne, sai su yi wa wannan mutumin ta bayan gida. Ko da magana ta fito, za su iya fitowa su barranta kansu su ce ba su san da abin ba. To amma yanda rahoton ya fito cewa sun ce saboda ita masoyiyar gwamnan Sokoto ce, idan muka duba, abu ne mai yiwuwa ba abu ne mai yiwuwa ba. Abin da yasa na ce abu ne mai yiwuwa, 'yan siyasa mabiyansu sukan yi musu makauniyar soyayya, sukan yi musu makauniyar soyayya, abu ne sananne. Wani zai iya rufe ido yayi wani abin saboda wani ɗan siyasa don neman kusanci da shi. To amma inda zai zama ba mai yiwuwa ba, me yasa na ce inda zai zama ba mai yiwuwa ba, shine wato girman abin da aka ɗauka aka ba ita wannan mata mai suna wato Rahama Sa'idu, tare da wanda ya kyautar da bai shahara, wanda bai shahara ba ne ba, misali wajen neman kusanci da ita gwamnatin da kuma musanta da gwamnatin ta yi. Duka in ka ɗauko abubuwan, zaka ga cewa akwai wani abu daban wanda ba wannan ba. Domin idan ɗan siyasa yana neman yardar wani, to za a duba wanda zai wa kyautar. Misali, wanda ya shahara ne wajen hidimta wancan ɗan siyasar, ma'ana wannan gwamna ɗin, har ya yi abubuwa da ya tara mabiya don ya siya mabiyansa. Kaga ba haka ba ne. Rahama Sa'idu ba wata 'yar siyasa bace, ba 'yar wannan ɗin siyasa bace, balle a ce tana da wasu mabiya da ake so a siyo wa shi gwamnan, gwamnan zai ji daɗi. To wannan ya sa dole za a yi tunani akwai wata a ƙasa.
To, a wannan gabar nake so in yi nasiha ga su masu yin kyauta ga irin waɗannan mutane. Abu na farko shine mutum ya fara duba Allah subhanahu wata'ala. Ya fara duba Allah. Duk abin da zaka ɗauka na dukiya ka ba wani, ka tabbatar da cewa manufar da ka ba wannan ɗin manufa ce mai kyau da bata ci karo da manufofi na addinin ka ba. Ya zamanto cewa zaka ba wani gida ne, mota ce, dukiya ce, ko dai da manufar taimakon addini. Idan da wata kasuwar buƙata kai taka ta siyasa, to wannan wani abu ne daban. Da ba ka ɗauki dukiya ka ba da ga wanda ba zai amfane ka a lahirar ka, a duniya ka, balle a lahirar ka ba. Wannan yana cikin nau'i na almubazzaranci, kuma yana ɗaya daga cikin wato ba da tukuicin ɓanna. Me yasa na ce haka? Idan da a ce Rahama Sa'idu, kamar da muka ambata, 'yar siyasa ce, tana da mabiya da za ta mara muku baya, ko tana da wani ƙarfan tasiri da a siyasance yi mata hakan zai janyo ta yi ku wasu jama'a su bi ta su yi ku, a iya cewa kun yi da manufar siyasa. To babu wannan, balle a kalla da wannan manufar, babu. Sannan ita kuma ba wata mutum ce da take yada alheri a social media ba, ma'ana ba hafizar Qur'ani bace, ba malama bace da take fitowa ta yi wa'azi, ita ba wata content creator bace da take faɗakar da mutane, take kawo abubuwa masu amfani ga al'umma, balle a ce tukuici aka yi mata. Babu abin da Rahama Sa'idu ta shahara da shi sama da kawo irin waɗannan abubuwa na cece kuce a social media, bayyana tsiraici, raye-raye da abubuwa da yawa waɗanda sun fi kusa da wato kaucewa tsarin addinin Musulunci, sun fi kusa da aikin fasikai sama da ayyukan natsatsu da kintsatsun mutane. Wannan shine abin da wato ta shahara da nunawa a social media. Da haka dole za a sanya ɗiga alamar tambaya akan wanda ya ɗauki wannan mota ya ba da. Ya ishi mutum abin kunya a matsayinsa na musulmi ya tsallake wasu zaɓaɓɓun mutane. Kwanan nan muka ga yarinya ta yi na ɗaya ba da jimawa ba a gasar Turanci a Ingila. Aka zo aka ce an wato gwamnati ta ɗauki kuɗi masu yawan gaske, dalar Amurka nawa ce, 100,000 ne ina zato, aka ce an ba ainihin wato waɗancan 'yan ƙwallon ƙafa. Aka ce to ita wannan me aka bata? An ba 'yan ƙwallon ƙafa, an ba waccan wa'ancan 'yan ƙwallon ƙafa, an ba su dalar Amurka 100,000 da gida. To sai ga yarinya ta yi na ɗaya a gasar Turanci, amma bata samu wannan ba, sai wasu kuɗi da aka bata waɗanda sun fi kama da izgilanci. To gaskiya 'yan siyasa su ji tsoron Allah, su sani cewa za su mutu. Kuma wannan ya isa ya fassara talakawa cewa wato waɗanda suke zuwa su sha zafin rana saboda su ba su ne a gabansu ba, ba kuma ci gabansu ne a gabansu ba, kawai sharholiyar su ce a gabansu. Amma in banda haka, bayan da za a yi a tsallake mai amfani a je a ba mara amfani. To irin abin da aka yi a can shine yanzu wato tarihi ya maimaita kansa. Ba irin su Rahama Sa'idu ne suka cancanci kyautar mota ba. Akwai mata shahararru da suka shahara wajen wa'azi, ilmantarwa. Misali, ɗauko irin su dattijuwar malama, Malama Juwairiya. Malama Juwairiya malama ce da aka san tana yaɗa alheri, tana yaɗa alkhairi da nasihohi. Kaga irin waɗannan za a iya nema a ba. In a cikin jihar tasu ne, akwai su da yawa waɗanda suke wannan. Duka me yasa na gina zance na akan wannan? Na gina ne a wato a ƙashin bayan kasancewar wato ita wannan baiwar Allah ba 'yar siyasa bace da aka sani, balle a ce wato ita ɗin ana so a siye mabiyanta ne. Sannan ba wani alkhairai take yaɗa balle a ce tukuicin alkhairin da take yaɗa ne tana amfanar da al'umma. Kawai sharholiyarta a social media shine abin da ta shahara da shi. Me ta aikata wanda ta cancanci a ɗauki mota a bata? To daga nan gurin tambaya za ta koma kan waɗanda suka ba da kyautar, zarge-zarge suna iya shigowa. Shi yasa kada wani ɗan siyasa ya ji wasu suna tuhumar shi da muguwar alaƙa da wata FM, ko a tuhume shi da wasu ayyuka na baɗala saboda yana da alaƙa da wata social media, ko a zarge shi da ƙoƙarin neman shiga a wajenta, ko a jingina ta da kaza ɗinsa. Kar ya fara zargin kowa sai kanshi, saboda shi ya fara buɗe kansa ƙofofin tuhume-tuhume, saboda bai ɗauki kyauta ya sa ta a mahallin da ba za a zarge shi ba, sai ya sa kyauta a mahallin da za a fara tuhume-tuhume akan me yasa haka ta kasance. Da haka su ji tsoron Allah, su kuma kiyaye mutuncinsu, su nutsu, su san abin da suke. A lokacin Murja, lokacin da Murja abubuwa suka faru, Hizba ta kama ta da abubuwan da suka faru, har ta ga Sheikh Daura ya nemi ajiye mukamin sa. Mai girman gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya so ya zubza girman sa. Mutane sun soke shi akan yanda aka fahimci maganganunsa kamar yana nema ya kare Murja ne. To ire-iren waɗannan mutane 'yan kwalta, wajibi ne masu daraja shugabanni su riƙa sanin ƙimar shugabancinsu, su sani cewa ƙuri'un da mutane suke zuwa suke kaɗa musu ba 'yan kwalta ne suke zuwa su kaɗa musu ba. Sannan ba 'yan kwalta ne suke ziga mutane su zaɓe su ba. Wanda suke ziga mutane su zaɓe su malaman addini ne da kintsatsun mutane waɗanda suke amfanar da al'umma. Idan ka duba kaf ɗin social media, masu tasiri wajen su sa a zaɓi shugaba ko akasin haka, waɗanda za su ce wani nagartacce ne, ba sa wuce rukunai ukun nan. Rukuni na farko su ne malaman addini, kowa riga ya san wannan.
Rukuni na biyu su ne wato lauyoyi da 'yan jaridu. Waɗannan su suna da tasiri, irin su Abba Hikima, irin su wato Audu Bulama Bukarti, irin su 'yan jaridu Jafar Jafar da sauran, suna da tasiri. Sai kuma rukuni na uku, su ma suna da nasu tasirin, wasu daga cikin wato content creators waɗanda aka san su da natsuwa wajen wato ba da saƙo, waɗanda aka san suna amfanar da al'umma. To amma gaba ɗaya wannan rukunin ba a samu wani an je an ɗauki kyautar mota an bashi ko ta kyautar gida ba, sai ga shi ana ɗauka ana ba wacce kawai ita 'yar nishaɗi ce, 'yar rawa ce a social media, 'yar ta bidiyo ce ta janyo cece ku ce, ba a santa da yaɗa wani abu wanda al'umma take amfana ba. To dan me tuhuma ba za ta hau kan wanda ya bata bayan ita ba wata 'yar siyasa ce da take da mabiya ba, balle a ce saboda mabiyanta aka yi? Da haka masu saka irin waɗannan kyautukan a irin wannan mahallin su kiyaye. Sannan abu na ƙarshe wanda zan rufe da shi shine nasiha ce ga mata: kada su ruɗu cewa an ba wance gida ko an siya wancan mota, su fara tunanin cewa shin ita wancan ta ya aka yi ta kai wannan matakin da ake iya bata gida da mota? Wajibi ne su fara wannan tunanin. Shin wasu hanyoyi ta bi irin waɗanda Allah yake so, ko ka a wasu hanyoyi ta bi na son zuciyarta? Wannan wani abu ne a gaibu da ba wanda zai ce eh ko a'a. Ita dai kawai ta ji an ce an ba wancan mota, to wannan kada ya bata sha'awa. Kamar nan kaga mutum da dan ƙareren gida, ba bai kamata ba kaga gida ka riƙa tunanin cewa ina ma kai ne da gidan. A'a, ka fara tuna shi wanda ya samu gidan nan ta wace hanya ya bi ya samu. Shin hanya ce da Allah ke so ko ba wacce yake so ba? Ba ruwanka. In ka ce ya bi hanyar da Allah baya so ya samu, ka masa ƙazafi. Idan kuma ka ce halal ce, baka san gaibu ba, ka yi ƙarya. Kawai kai dai kaga mutum, kai fatan Allah ya baka shi. Sa yake cewa kai addu'a Allah ya ba mu arziki na halal. Daka kada irin wannan ya riƙa tsona ido. Sannan daga cikin abin da muka riƙa zarga, akwai waɗanda suke shirya drama su zo social media da wani su haɗa baki, kawai suna son su ɗaga darajar kansu, shi ma kansa wannan ɗin ya samu wata dama wajen yin wannan. Kawai aikin da zai yi na ba wani kyautar kaza, ya nuna abin nan kuma ba haka ba ne ba, set up ne. Mun san wannan yana faruwa a sassa daban-daban a tsakanin 'yan social media a duniya, yayin da wani zai nuna gida ya ce ga gidana nan na gina, alhalin ba da gaske ba ne. To duka waɗannan abubuwa ne da ba wanda zai tabbatar ya ce haka ne. Kamar yadda mun san cewa akwai waɗanda tun daga matan aure har zuwa kan matan kwalta, akwai waɗanda suke mallakar manyan abubuwa ta hanyar bin bokaye, su sihirce mutum, su yi abin da suka ga dama. Ƙarshe mutum ya ɗauki abin da da bai yi niyya ba, aljanu su tursasa mutum ya yi. To duk in ka duba waɗannan abubuwan, za ka gane cewa ita duniyar nan ba abu ne da zai tsone maka ido dan ka ga wani yana da shi ka ce sai ka samu ba. Abin da ya kamata shine ka roki Allah, ka ce rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Ka roki Allah wannan. Sannan duk wanda ka gani, kar ka sake ka ce mummunan hanya ya bi ya samu. Babu ruwanka, ba za ka ce mummunan hanya ya bi ba, ko ba ka da hujjar da za ka ce ta hanya mai kyau ya samu wannan abin. Sai ka ainihin wato tsaya ka gyara kanka duk yanda za ka kai, alaikum anfusakum, ka kiyaye kanka. Wato ki yi duk yanda zaki ya zama to cewa kin lazimci aure, kin bi mijinki. Babu inda zaki samu arziki irin ɗakin mijinki. Ki je ki wa miji biyayya, ki shiga aljannar ubangijinki. Wannan shine kawai. Amma duk wannan duniyar jarabawa ce, Allah zai iya ba da ita ga mutum ko da ya bauɗewa hanyarsa dan ya jarrabe shi, wataƙila rabansa na lahira yake ci. Ya kuma jarrabi wanda yake bin da'a, ya zaci cewa wancan akan daidai yake, ya zaci cewa duk da ya kauce gashi ya samu, ya manta cewa shi wannan rabansa na lahira yake cinyewa. Da haka mace ba ta da wani arziki da za ta nema sama da ta je ta bi miji, ta biyayya ga miji. In za ta yi kasuwanci, ta yi ta nema halaliya. Wannan ya fi mata alkhairi da ta riƙa zuwa tana wato sa ido akan abin da wani ya samu, abin da ba ta da yaƙini cewa wannan abin an same shi ne ta hanyar da Allah ke so ko ba ta hanyar da Allah ke so ba. Wannan ita ce shawara ta, kuma wannan shine takaitaccen abin da zan faɗa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.